Fulɓe, Fulɓe, ya kira sunanta. Fatima da sam bata a hayyacinta, idonta ne ya rufe, tana yin baya za ta zube ƙasa. Rungumo ta jikinsa yayi yana girgiza hannunta. Muryar wanda bai tsammanin zuwansa ba ne ya katse sa, wanda shi ma da sauri cikin sassarfa ya riƙo ya ce, "Ka riƙo ta." Inda Muhammad yake yana cewa, "Muhammad, me ya samu Fatima? Me ya same ta?" "Kai, don Allah malam, kar ka dame mu. Me ya kawo ka nan? Ka fice ka bar min gida." Muhammad ya yi maganar a fusace yana bin Aliyu Haidar da kallo wanda yake sanye cikin shigar suit. Aliyu Haidar kenan, yaro mai ji da gata, ga kuɗi ga boko, ga kuɗi ga boko, ɗan gayu na bugawa a mujalla. Kun sani, ba sai na faɗa muku ba. Wani abu ne ya danne da yake masa yawo a maƙoshi. "Fatima ita ce ta kawo ni gidan nan. Ba don ita ba ban ga abin da zai kawo ni gidanka ba. Bayan ina da nawa." "Oh, Fulɓe ce ta ɗauko ka ta kawo ka nan gidan kake son ka ce mini?" Wani dariyar rainin hankali Muhammad ya yi masa kamin ya ƙara magana. Yana cewa Aliyu Haidar ya katse shi da cewa, "Fatima za mu duba a yanzu, ba wannan maganar ba da ba ta da amfani." Yana faɗin haka ya nufi inda Fatima take kusa a rakuɓe jikin shi, babu alamar numfashi a tare da ita. Hannunsa ya kai zai taɓa ta, nan Muhammad ya buge mishi hannu yana faɗin, "Kai ƙaramin ɗan rainin hankali, matsa, muharramar ka sai da zaka taɓa ta?" Yana magana ne haɗe da ɗaukar Fatima tak. Baƙin ciki da takaici duk ya ishe shi. A kuma ɓangare ɗaya na zuciyarsa duka a tashe yake. Babu musu bai tanka masa ba, ya bi bayansa da gudu cikin sassarfa kamar Muhammad ya ɗauki ‘yar tsana saboda rashin nauyi ya isa parking space. Aliyu Haidar ne ya buɗe masa motan yana shiga da Fulɓe, shi kuma yana nufar mazaunin direba haɗe da yi wa mai gadi hon. Da gudu ya buɗe musu motar suka fice. Wani irin gudu Aliyu Haidar ke shararawa wanda Muhammad ce masa yake yi, "Aliyu, ka yi sauri na kai Fatima asibiti cikin hanzari." Shi kam Aliyu Haidar da ko ganin gaban shi baya yi, ji yake yi kamar ya bi ta kan mutane ya buɗe idon shi ya gan shi a asibiti. "Fulɓe, Fulɓe, please wake up, wake up Fulɓe." Maganar da Muhammad ke yi kenan yana girgiza ta. "I want to talk to you." Tauna leɓɓansa yake da ƙarfi, idanuwan shi ya kaɗa yayi ja. Muslim Hospital da ke Tudun Wada nan motar ta tsaya. Daidai harabar wannan asibitin cikin sauri Aliyu Haidar ya fito yana buɗe musu murfin motar don fakin ma bai yi ba yanda ya dace. Da gudu nurses suka nufo inda suke ganin yadda su dukansu hankulansu a matuƙar tashe yake. "Emergency," Aliyu ya yi ma nurse ɗin magana a cikin wata irin muryar damuwa da ƙarfin hali. Nufa da ita suka yi emergency da gudun gaske. Kun san nurses aiki suke zaman kamar maza. Tuni suka shige da ita emergency. Ba a ɗauki time ba doctors suka taru akan Fatima suna saka mata oxygen don daidaituwar numfashinta. Shi kam Aliyu Haidar gaba ɗaya ya kasa barin emergency. Idanuwan shi na kan yadda likitoci ke fafutuka ganin sun daidaita numfashin Fatima. Idon shi ne ya hau zubar da hawaye, wani irin zazzafan ƙwalla, dan ji yake ina ma ba Fatima ce ke kwance ba, shine a wannan wuri, sai ya fi masa fiye da a ce shine. Yana a wannan halin ne Muhammad da ya fi shi ƙarfin halin zuciya ke kaiwa da komowa. Sunan Fulɓe yake ambata a sarari ya kasa ɓoyewa. Ya kai ya dawo ya bugi bangon asibitin yana faɗin, "Wake up please Fatima na, wake up." Abin da yake faɗa kenan. Jiri Aliyu Haidar ne ya tako har zuwa inda Muhammad yake. A saɓule cikin wani irin murya ya ce, "Muhammad, ya kamata mu sanar ma gidan halin da Fatima ke ciki." Wani irin kallo Muhammad ya watso masa yana kau da kansa zuwa ɗakin da Fulɓe take. Hannunsa ya sa ya ɗauko ya yi pointing ɗin yatsansa kamin ya fara ce masa, "Kana tsammanin zan iya barin asibitin nan a wannan yanayin da Fulɓe ke ciki?" Aliyu ne ya katse shi da faɗin, "Dole ne take sa ai komai. Ina ba mu in ban faɗa musu ba ya kake so su yi? Ya kake so mi shiru kake so mi? Ka san a wanda hali suke kuma a yanzu tun safe da muke a nan yanzu har rana ta take, dole su mama za su nemi Fatima a wannan lokacin. Kai, haushin kowa nake ji a yanzu. Tambaya ta ita ce, wacce irin ciwo Fatima Fulɓe ke yi? In dai wani ne ya ɗaukar mata wannan ciwon saboda fitina, Allah sai na ga bayansa. Tun da Fulɓe yake son ganin baya. Aliyu, kalli halin da take ciki, unconscious fa. To yanzu ya za mu yi? Komai da muka gani Allah ne ke yin sa ba ɗan adam ba. Ya kuma za ka yi idan Allah ne ya da kansa ya yi? Kai malam, don Allah je ka, ka je ka faɗa ma kowaye Fulɓe ba ta da lafiya. In ma duniyar za ka faɗa ma, you are free to. Ka je can, ni ba zan bar nan wurin ba. In za a kwana a nan kuma a wuni a shekaru a haka zan zauna." Aliyu ya "Oh shit," Aliyu ya yi magana yana dafe kanshi. Dafa kafaɗar Muhammad yana faɗin, "Take it easy Muhammad." Yana magana idon shi na kan inda Muhammad yake kallo, wato inda Fulɓe take. Ko wata tijararriyar nurse ta kasa tanka musu akan cewa su bar wurin ba a tsayawa. Cause they are now who are they? Wannan yasa kowa ma sai basa girma yake. Likitoci ana faɗa musu ga wanda suka kawo majinyaci sai su bar aikinsu su miƙe da sauri su yo emergency room. Doctors ɗin da nurse ɗin da suka rufe Fatima sun fi 30 wanda sam ba su sha wuyar fahimtar ciwon da ke ɗawainiya da ita ba. Abun wuyan shine maganinsa. Muhammad kam yana nan tsaye don Aliyu Haidar ya bar asibitin haɗe da nufar gidan su Mama Uwale da hankalinsu yake a tashe. Sosai abubuwa suka Yamutsi a wannan gidan. Auren Alhaji Mubashir ya koma sama yana dabo. Don suna zaune ne mahaifin Aliyu Haidar ya je akan nema wa ɗan nasa Aliyu Haidar auren 'yar tasu Fatima. Kallon kallo aka hauyi da Dogara da Mubashir, wanda ganin mahaifin Aliyu Haidar ɗaya hankalin Alhaji Mubashir nan ya take ya kuma saƙa ma Dogara kuɗi rafa biyu ta ƙasan makullin shi, wanda babu wanda ya ankare. Nan ko take Baba Dogara ya murje idanuwan shi akan cewa an mata miji. Alhaji Mubashir kuma a nan yake faɗa masa cewa abokin Aliyu Haidar wato Muhammad shi ma yana son Fulɓe, amma ba za su bashi ba saboda sun mata yarinta ta girme musu. Cike da mamaki mahaifin Aliyu Haidar ya ce wannan ba abin damuwa ba ne in dai ita yarinyar tana son yaron, kuma yaron in dai sun mallaki hankalinsu za a iya yin aure tsakaninsu ko a musulunci ne. Manzon Allah ma ka Alhaji ka gane ba wa'azi muke so ba. Maganan aure ce ake kuma an riga an tsayar ma yarinya da miji, ku yi haƙuri don Allah. Baba Bala ne ya ji babu daɗi yanayin magana da Dogara ke wa mahaifin Aliyu Haidar. Wannan ya sa shi miƙewa yana magana da mahaifin Aliyu Haidar suna ficewa daga zauren gidan Baba Dogara. A wajen haƙuri Baba ya ba da akan amma Fatima miji, wanda wannan ya sa Alhaji Abdallah Bammali cewa ba komai, ya yi musu fatan alheri. Haɗe da ƙudurtawa a zuciyar shi zai je ya lallashi yaron nashi ya haƙura da Fatima tunda iyayenta sun tsaida mata da mijin da za ta aura. Cikin gidan Mama Uwale kuwa kowa hankalin shi a tashe yake. Banda na Atika da haushin ma gidan duka suke bata. Mama Uwale kuwa sam ta kasa koda karyawa tun bayan fitar Fatima take jin ranta babu daɗi. Gabanta na faɗuwa sosai, wannan yasa ta tara 'ya'yan nata tana faɗa musu Fatima ta fita kuma bata san inda ta nufa ba. Gidaje Zulai da Munari suke bi neman Fatima, wanda suna dai yi ne duk da sun san ba ita ba gwanin shiga gidan maƙota ba ne. Su ne dai suka yi ƙaurin suna, musamman in ma gidan yana da hannu da shuni a layin. Sai su yi ta gagauraya a gurin, sai sun cinye musu kuɗi tas sannan su yi wancakali da shi. Rabi kuwa da sauran yayyunta mata, yayyun Fatima suna zaune ne suna ta ba ma mama haƙuri da rarrashinta akan cewa autanta tana nan dawowa, babu abin da zai same ta sai alheri. Wannan ya sa ta ɗan fara kwantar da hankalinta. Wai wannan shirin na menene haka bayan ka san mu ma fita zamu muna da tafiya, cewar Rumaisa'u da ke haɗa kayan yaran nata don yau ta ɗauki ƙudurin zuwa wurin iyayen nata ko da kuwa za su kore ta a karo na biyu. Ba tare da Dr. Sagir ya ɗago ya kalle ta ba yana haɗa tarkacensa ya ce da ita, "Urgently call ne ya same ni yanzu, kin san wannan footballer ɗin Muhammad Fulbe? So shi ne ya kawo wata majinyaciya wanda take ɗauke da cutar. Ya isa ni dai yanzu a wani gari zaka je?" Yola. Ok, ai gida kenan. Tafiyar tamu ta zo ɗaya. Ni ma can na nufa. Kallon ta yayi yana murmushi da cewa to masha Allahu, maza ku fito da yara. Dama ban san tafiyar ku mai nisa ba tare da ni ba. Ban cika son na haɗa ku da direba ba. Ok to, abin da tace kenan tana juyawa haɗe da nufar room ɗin yaran nasu. Aliyu Haidar ne ya isa bakin ƙofar gidansu Fatima yana tsaye yana tunanin wa zai gani ya yi masa iso. Bawan Allah, mai ya faru? Muryar Munari ce ta katse sa. Wannan tunda ta gansa gabanta ya faɗi. Ƙwalla na ciwa kowa karmin idanuwanta. Mai ya sami Fatima? Shiru yayi ya kasa ba su amsa don kar hankalinsu ya tashi. A jikina nake jin ciwon Fatima ne ya tashi, tana ina? Suna a tare da wane? A wannan karon Zila ne ta yi magana cikin tashin hankali. Muhammad Fulbe, Aliyu ya ba su amsa maganar kai tsaye haɗe da cigaba da cewa tana asibiti ƙarƙashin kulawar likitoci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da suka maimaita kenan. Ciwon nata ne ya tashi suka amsa suka masa tambaya suna goge hawayen fuskarta. Kallon su yayi shi ma yana tambayar su wata ciwo. Shiru suka yi sun kasa ba su amsa, wanda ba su tsammanin suka jiyo muryar Atika tana faɗin, kar ku wahalar da kanku, ka koma ka faɗa wa Muhammad Fulbe da ma kai kanka, domin ko Fatima ba za ta rayu ba saboda ciwon da ke jinin jikinta. Likitoci ne ƙwararru suka tabbatar da cewa ba maganin cutar ta har yau a duniya baki ɗaya. Kuma suka tabbatar da cewa Fatima ba za ta ƙara kwana 30 a watannin da suka ba mu ba tana a raye a duniya, saboda yadda ciwon yake bin jinin jikinta. Ka san wace irin cuta ce da ita kuwa? Blood cancer, ta ba su amsa tana ƙarasowa gabansa. Babu damuwa a tare da ita. Ka san jini wato leukemia? Wani irin jiri ne ya ɗebi Aliyu Haidar wanda ya yi baya taga-taga kamar zai yi faɗi. Jiri ne ya ɗebe shi yana baya luwu da bangon wani gida ya haɗu, wanda a lokaci ɗaya ya ji kansa na sara masa, yana jin wani irin abu na masa yawo. A yana masa yawo a ka. Atika, wannan wace irin banzar magana kike yi? Ban yarda da cewa Fatima ba za ta rayu ba. A'a, za ta rayu. Ai likita ba Allah ba ne da zai faɗi maganganun nan. A yanda ko ƙaddara rubutacciya ce daga Allah. Yana sauyawa bare ciwo wata cuta. Maimuna ke magana cike da jin zafin maganganun da Atika take. Jahilci ke ɗawainiya da ke, don haka ba zan tsaya bi ta kan zancen ku ba. Atika ta yi magana tana jefa cingam a bakinta.
Tana mai da keken shadow glass ɗinta saman fuskarta. Wata baƙar mota ta nufa ta yi fakin da ba daɗewa can ta gefe tana shigewa haɗe da barin Munari da Zulai baki buɗe. Me ke damun Atika ne? Tambayar da kowa ke yi a cikin zuciyarta. Zulai ne ta yi saurin katse su da cewa, don Allah ko za ka kai ni na ga halin da Fatima ke ciki. Ɗaga mata kai Aliyu Haidar yana tunanin maganganun Atika, wanda ji yake kamar ya wanke ta da mari. A zuciyar shi cewa yake, Fatima za ta warke insha Allah, zan kai ta ko ina ne don neman lafiyarta. Ai shi cuta mai wuyan a santa ne, samun magani mai sauƙi ne. Yana magana haɗe da buɗewa Zulai mota. Nan Maimuna ta haɗe rai tana faɗin, da ni da ke wa ya fi kamata ya duba Fatima asibiti? Ni zan je, sai ki shiga ki faɗa masu mama su sani. Wancan mai kama da tsohon najadin sai ya kakkaɓe malin malin ɗinsa ya ƙara gaba. Wanda yake domin ta babu lafiya. Maimuna ke magana cike da tsiwa tana shigewa mota. Kun san Hausawa na cewa faɗan da ya fi ƙarfin ka mai da shi wasa ake. Hakan Zulai ta yi tana rabuwa da Munari ta shige motar Aliyu Haidar. Ya so a ce ta kira mama ya kai ta, amma damuwar da yake ciki ya hana shi yin hakan. Bayan tafiyar ne Zulai ta shiga gida don faɗa wa mama da su Rabi. Kina tsammanin son Muhammad nake tsakani da Allah? Gigib Hajiya Suwaiba ta yi tana miƙewa haɗe da nufar falon nata. Tafiya take tana juyi tamkar ɗawisu. Hajiya mai ji da izza Ramatu. Hajiya Suwaiba ta kira da ta cike da sanyin jiki kamar ba ita ce mafaɗaciyan nan ba. Na'am Hajiya, Ramatu ta amsa jiki na rawa. Kallon ta Hajiya Suwaiba ta yi jikinta a salube. Ki shirya mu je ki tabbatar dai ko Ramatu? Wallahi Hajiya da gaske da kunne na naji. Miƙewa Hajiya Suwaiba ta tana nufar farfajiyar gidan Marshal ko mayafi babu. Ganin ta nufi motar da ya sa Ramatu saurin yowa bayanta da mayafi. Alhaji El Dawud ne ya tako inda Hajiya Suwaiba take. Hajiya, kin tabbata? Goge gumi Hajiya Suwaiba tai tana kallon Daɗi da cewa, wallahi na ji kuma na gaskata, ni dai ban ga ta zama ba. Tambaya ta yanzu shine a wani hali Muhammad yake? Nisawa Hajiya Alhaji yayi yana shirin mata magana ne Labiba ta taho inda suke. Mom, fita zaki ne? Kallanta Hajiya Suwaiba tayi tana kau da kai tana miƙa hannunta haɗe da yi ma motar ki sai ta ce, Labiba, Fatima ba lafiya a yanda labari ya zo min yanzu. Wani irin mamaki ne da takaici ya kama Labiba, wanda kamin ta yi magana ne Marshal El Dawud ya nufi motar shi cikin hanzari, hankulan shi yana matuƙar a tashe. A tare suka bar farfajiyar gidan da Hajja Suwaiba, suka bar Labiba da Ramatu a tsaye a nan wurin.